Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido ya soki shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa ba a san ainihin tarihin rayuwarsa ba. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya soki shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa ba a san ainihin tarihin rayuwarsa ba. Sule Lamido ya ce har yanzu ba a bayyana cikakken bayani game da iyayensa, 'yan uwansa, abokan karatunsa ko danginsa ba, sai dai rahotanni da ake alakanta da jami'an tsaro na ƙasashen waje, musamman CIA da FBI, a kan harkokin miyagun ƙwayoyi. A cewarsa, wannan abu na daga cikin manyan tambayoyi da ake yi kan sahihancin tarihin shugaban kasa, wadda bai da cikakken bayani a fili da jama'a da suka sani. Tsohon gwamnan ya kara da cewa akwai buƙatar 'yan Najeriya su yi nazari sosai game da shugabanni da suka zaɓa, musamman dangane da tarihin rayuwa da tsarinsu, domin kada a bari ƙasar ta faɗa hannun mutane da ba a san asalinsu ba. A wani hannu kuma ku ji gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad ya halarci taron gwamnonin Arewa maso gabas a jihar Taraba. Gwamnan jihar Bauchi kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP a Najeriya, Senator Bala Abdulkadir Muhammad, ya kasance cikin manyan baki da suka halarci taron gwamnonin Arewa maso gabas da a gudanar a babban birnin jihar Taraba, Jalingo. Gwamna Bala ya isa fadar gwamnatin jihar Taraba, inda aka tarbe cikin girmamawa da karamci daga masaukin baki gwamna Dr. Agbu Kefas. A daren ranar Juma'a an gudanar da liyafar maraba ga gwamnoni daga yankin Arewa maso gabas. Liyafar ta kasance ke da nishaɗi da kuma al'adun gargajiya na jihar Taraba, abin da ya kara kayatar da taron tare da nuna bambancin al'adun yankin. To ma sauraro, ka kuma ta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura.